Sauyin tattalin arzikin duniya. A yau za mu yi magana game da yadda juyin juya hali na blockchain zai sauya tattalin arzikin duniya. Yau 26 ga watan Mayu shekara ta 2025. A tarihi, kowane juyin juya hali yana kawo sauyi mai girma a duniya. Daga juyin juya halin masana'antu, wato Industrial Revolution, a ƙarni na 18 zuwa juyin juya halin intanet, wato Internet Revolution, a ƙarni na 20. Kowannensu ya canza yadda muke rayuwa da yin kasuwanci. Yanzu haka, duniya na fuskantar wani sabon juyin juya hali na blockchain wanda ke sauya yadda ake gudanar da tattalin arziki da cinikayya a duniya. Menene blockchain? Blockchain wani tsari ne na adana bayanai wanda ke tabbatar da gaskiya, tsaro da 'yancin cinikayya ba tare da tsaka-tsaki ba. Ma'ana, yana rage ikon manyan hukumomi ko bankuna wajen sarrafa kuɗaɗe da cinikayya. Wannan yana kawo babbar dama ga mutane su mallaki cikakken iko akan kuɗinsu da kasuwancinsu. Yadda blockchain zai sauya tattalin arzikin duniya. Na farko, 'yancin kuɗi da rage dogaro da bankuna. A da, idan mutum yana so ya aika kuɗi ko ya karɓi kuɗi, dole sai ya bi ta hanyar bankuna ko hukumomin kuɗi. Wannan yana ƙunshe da wahala, tsadar kuɗaɗe da kuma tsaiko. Blockchain na ba da dama ga mutane su aika da kuɗi daga kowace ƙasa zuwa kowace ƙasa ba tare da wani tsaka-tsaki ba, wanda hakan na sa kasuwanci ya fi sauƙi. Na biyu, sabbin hanyoyin samun kuɗi. Tare da cryptocurrencies kamar Bitcoin, Ethereum da kuma Pi Network, mutane na iya cin gajiyar sabbin hanyoyin zuba jari da samun riba. Masana'antu kamar DeFi, wato Decentralized Finance, da NFTs sun buɗe ƙofofin samun kuɗi ga kowa da kowa. Na uku, magance cin hanci da rashawa. Tunda blockchain tana da tsarin gaskiya, wato transparency, yana da wahala a yi damfara ko cin hanci da rashawa. Duk wata mu'amala da aka yi akan blockchain ba za a iya canza ta ba, wanda hakan zai tabbatar da adalci da gaskiya a kasuwanci da gudanar da harkoki. Na huɗu, ƙirƙirar sabbin ayyuka. Sabon tsarin tattalin arziki na blockchain yana buɗe sabbin ayyuka a fannoni daban-daban kamar software development, cyber security, blockchain analytics da sauransu. Pi Network, misali, yana bayar da dama ga masu fasaha su ƙirƙiri manhajoji, wato dApps, a cikin Pi ecosystem, wanda zai kawo sabbin ayyuka ga matasa da masu ƙirƙira. Na biyar, yin kasuwanci kai tsaye, wato peer-to-peer economy. Blockchain tana sauƙaƙa cinikayya tsakanin mutane ba tare da buƙatar wakilai ba. Wannan yana taimakawa ƙananan 'yan kasuwa da masu fasaha su sayar da kayayyakinsu ga duniya gaba ɗaya ba tare da dogaro da manyan hukumomi ba. Pi Network, juyin juya hali a blockchain. Pi Network na cikin layer 1 blockchain da ake ganin zai taka muhimmiyar rawa a juyin juya halin tattalin arziki. Ko me yasa? Na farko, saboda mining kyauta ne, kuwa kowa na iya haƙar Pi ba tare da biyan wani farashi ba. Fiye da mutane miliyan 55 suna cikin wannan tsari. Wannan yasa Pi ya fi yawan masu amfani fiye da wasu manyan cryptocurrency da aka sani a yau. Kasuwancin kai tsaye, wato peer-to-peer commerce. Masu amfani za su iya yin kasuwanci da Pi kai tsaye ba tare da buƙatar bankuna ba. Daga ƙarshe, juyin juya hali na blockchain yana fuskantar babban matsayi a duniya. Ƙasashen duniya sun fara fahimtar cewa tsarin kuɗi na gargajiya yana da matsaloli da yawa, kuma cryptocurrency da blockchain suna kawo mafita. Pi Network na cikin sahun gaba wajen kawo wannan sauyi, kuma wanda ya fahimci hakan zai iya zama cikin masu cin gajiyar wannan sabon sauyi. Idan har kana son kasancewa cikin waɗanda za su samu 'yancin kuɗi a wannan juyin juya hali, kar ka yi wasa wurin ci gaba da mining, wato kuma kar ka yi ƙasa a gwiwa wajen bincike da koyon blockchain da cryptocurrency, musamman Pi Network. Kada ka manta, tunaninka kamanninka, farawa da ƙaramin mataki zuwa babban mataki. Ku ci gaba da sauraron mu da kuma bibiyar mu ta wannan kafar ta Nabil Digital TV domin ci gaba da samun sabbin.